Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma Yar Lele ta wallafa. Ya shehi yana shigowa ya same ta kwance, ya ce, "Ya dai?" Ya tambaya yana mai kallon su baki ɗaya. "Ammi ba lafiya," ta faɗa tana goge mata zufar da ta wanke mata fuska. "Me ya same ta?" Ya tambayi Sawwama yana mai ƙarasawa gurin da suke da tsantsar kulawa. Gefen Sadiya daga bayanta ya ɗan zauna, kanta ya ɗora akan kafaɗarsa tare da rankwafowa. Yana mai duban fuskarta wadda ta jike da gumi. Sai cije labba take yi. Ganin yadda take ne yasa ya kalli Sawwama tare da cewa, "Maza ki cewa direba ya fito da motar nan." Ya faɗa yana goge wa Sadiya fuskarta. Kasa tafiya ta yi daga gurin da take, ta zauna kawai tana kallon su. Ya ce, "Yi sauri mana," ya faɗa ba tare da ya ɗago ba. Ganin dai bata tafin bane yasa ya ɗago kansa yana kallon ta. Yanda ta tsaya abin ya bashi mamaki sosai. Cikin ɗan daka tsawa ya ce, "Ba kya ji ne?" Rike hannun Sadiya ta yi tare da jujjuya masa kanta. Da sauri ya ɗauke ta zuwa waje. Yana zuwa ya tar da direba ma a tsaye inda ya bar shi bai tafi ba. Sanyayyen numfashi ya fesar tare da furta, "Alhamdulillah." Da sauri ya shiga cikin motar tare da yi wa direba nuni da ya shiga. "Mukhaifat Hospital zaka kai mu," ya faɗa can ciki ciki. Yana mai shafa kan Sadiya da take ta murƙususu. Minti 10 ne ya kai su asibitin. Suna isa bai jira nurses sun kawo gadon ɗaukar mara lafiya ba, ya ɗauke ta zuwa ciki. Kai tsaye labor room ya nufa da ita. Yana zuwa ya tura ƙofar ɗakin ya shige, nurses ne suka rufa masa baya. Yana zuwa ya shimfiɗe ta akan gadon. Taimakon gaggawa suka shiga bata, amma ina, duk iyayensu na ta haihu da kanta kasawa ta yi. Awa 2 cas ta yi ana abu ɗaya, ganin ƙarfin ya ƙare mata gaba ɗaya, gashi ta kasa haihuwa har ta fara alamun jijjiga. Ga jini da ya wani ɓalle mata da ƙarfin gaske, kamar an buɗe famfo. Hakan ya sa shehi kallon su cikin ruɗu da tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ya kamata a yi mata aiki. Da Allah ku shirya komai," ya faɗa cikin tashin hankali da kiɗimewa. Da sauri suka fice domin shiryawa, shi ma cikin sauri ya nufi wani ɗaki, bai jima ba sai gashi ya fito sanye da kayan aikinsa. Gurinta ya ƙarasa ya riƙe mata hannayenta yana kallonta, ganin yadda bakinta ya mugun bushewa. Cikin jin jiki ta fara buɗe idanuwanta tana lumshewa a hankali. Nurses ɗin ne suka dawo tare da cewa, "Sir, everything is ready." Jinjina kansa yayi tare da cewa, "Okay, ina zuwa," ya faɗa yana gyara mata kwanciyarta. Rigar tiyata ya sanya mata a jikinta duk tana jinsa. Bayan ya gama ya juyo zai gangara gadon zuwa operation room, da sauri ta riƙe hannunsa. A wahalce ta buɗe idanuwanta cikin ƙasa da magana ta ce, "Ba na so, ba na so, kar ka bari a yanka ni," ta faɗa tana jijjiga kanta. Shafa kanta yi tare da cewa, "Saboda me? Ki yi haƙuri, samun sauƙin ki ne CS ɗin zai rage miki wani abin, kin ji?" Rike hannunsa ta ƙara yi cikin jin wani abu na danne numfashinta ta ce, "Na san ba zan haifi cikin nan ba, don haka kar ku yanka ni," ta faɗa tana jujjuya kanta. Bai saurare ta ba ya buɗe ɗakin zai fitar da ita. "Kar ku yanka ni, bana so, ku bar ni ji raɗaɗin fitar rai, kar ku ƙara min wani a kansa, ku bar ni don Allah, bana so," ta faɗa a lokacin da ta ji yana gungura ta zuwa ɗakin. Lokacin da suka shiga ciki babu kowa sai kayan aikin da aka harhaɗa, babu abin da babu wanda ya danganci fiɗa. Baya ya bata yana aikinsa, auna BP ɗinta ya fara yi, wanda shi ake fara dubawa idan za a yi mutum CS, don ba a yanka mutum a halin da BP ɗinsa ya hau. "Alhamdulillah," abin da ya farta kenan lokacin da ya ga jininta daidai bai hau ba. Haɗa wata ƙatuwar allura ya shiga yi wadda zai mata. Yana gamawa ya ɗago da niyyar yi mata ya ɗan ja da baya, idanuwansa ɗan warwaje, yana kallon yadda jikinta yake wani mummurɗewa, tana kanannaɗewa kamar macijiya. Cike da wahala take nannaɗewa har ta naɗe jikinta sosai ta koma ƙatuwar mesa. Cikin wannan sabuwar siffar tata take ta gumurzu cike da wahala da zafin naƙuda. Shi kuwa shehi tsayawa yana kallon ikon Allah. Ta fi minti 10 tana mummurɗa jikinta kafin ta fara rikiɗewa zuwa mutum kamar da. Lokacin da za ta koma Sa'adiyya fuskarta ta yi wani irin faritar, numfashinta na fita da sauri da sauri. Wanda ya fita baya dawowa, wanda ya shiga kuma baya fita. Ƙirjinta yana wani irin ɗagawa, maimakon cikin ya sauko ƙasa sai yayi wani irin hayewa kan ƙirjinta. Ganin tana da fara ne yasa ya matsa kusa da ita sosai cike da tsantsar madarar tashin hankali da take kwarara a cikin jikinsa. Matsawa ya yi sosai gurinta tare da riƙe hannuwanta, ita ma riƙe hannun nasa ta yi sosai. A hankali ya fara faɗin La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya shiga maimaita mata cikin kunnenta. A hankali ta fara maimaitawa har Allah ya bata ikon yin ta gaba ɗaya. Kansa ya jinginar a jikin gadon yana kirari ga Rabbus samawati wa Rabbul arshil azim har lokacin da rai yayi halinsa. Kansa ya ɗago daga sunkuyawar da ya yi yana jin ƙamshi na tashi cikin nutsuwa.
Nurses ne suka shigo ɗakin, ganin yadda take kwance jikinta ya sake ya sa su fahimtar rai yayi halinsa. Cikin sauri suka gyara ta tare da damƙa masa gawarta. Da kansa ya gungura gadon nata zuwa waje. Ambulance aka haɗa masa domin kai gawarta gida. Suna zaune a falo suka fara jiyo ƙarar ambulance. Ayyana ce ta ce, "Kamar ƙaran ambulance nake ji a layin nan fa." Ta faɗa tana ɗan ƙara saurarawa. "Anya kuwa?" Zain Malik ya faɗa. Umma Jakadiya da zuciyarta take ta tsinkewa tun tashinta a yau ta yi shiru tana sauraron su. Sayyid Malik ne ya shigo cikin falon da sauri yana cewa, "Wai me ke faruwa ne? Ga ambulance ta shigo gidan nan," ya faɗa yana kallon su. A tare suka mimmiƙe tare da yin waje domin gaskata maganarsa. Suna fitowa barandar part ɗin, ambulance na tsayawa gaban part ɗin. Cike da mamaki suke kallon ambulance ɗin har aka buɗe ta. Nurses ne guda biyu suka fara fitowa. Wasu da suke ciki suka gangaro da gadon. Kamawa suka yi aka fito da gadon. Ana fitowa da gadon wata iska mai ƙarfi ta kaɗa wadda ta yi sanadiyar kaɗawar tsirran da suke gurin. Hakan kuma ya sa farin ƙyallen da aka rufe fuskarta da shi ya yaye. Bayan Umma Jakadiya ta yi da sauri Ayyana ta taro ta ganin za ta faɗi, sai dai ina, sai da ta kai ƙasa cikin hali na rikicewa. Kafin wani ya yi yunƙuri motar ya shehi ta shigo cikin gidan, bai ko jira an buɗe masa ba ya fito da kansa, fuskar nan tasa ta yi jajir. Duk da tsananin tashin hankalin da yake ciki, amma ba za ka iya ganin hakan akan fuskarsa ba. Cikin rashin kuzari yake tafiya a hankali tare da yi wa nurses ɗin alama da su ɗauko gawar. A haka suka shiga ciki, yana gaba suna biye da shi a bayansa da kuma gawar. Su kuwa 'yan waje gaba ɗayansu babu mai ruwan jikin iya tafiya, gaba ɗaya gwiwoyinsu sun yi wani irin sanyi. Ba ma kamar Zan da Ayyana, su Ama kuwa tuni suka fara kuka, da kira Ayyana ta iya tashin Umma Jakadiya suka shiga ciki. Sai dai dukkaninsu sun kasa kukan, sai kukan zuci wanda ya fi na fili ciwo. Shehi ne da kansa ya yi wa gawar wanka tare da kimtsa ta, sai dai komai da yake cikin mugun ƙarfin hali da jarumta yake yin sa. Bayan ya gama mata wankan ne, ya ɗauki likkafani zai fara shirya ta. Likafanin ne ya zame a hannunsa ya faɗa kan fuskarta. Wannan likafanin gwanin kyau. Kamar a sawa mutum shi, ya jiyo amsa kowar muryarta a ranar da aka ɗinko likafanin na maza da na mata. Kan ƙirjinta ya ɗaura kansa, yana sauke wata nauyar ajiyar zuciya, ƙirjinsa kamar zai buɗe. Wani abu mai nauyi yake jin yana taso masa tun daga ƙasa har samansa, da ƙyar yake fusgar numfashi. A hankali ya ɗago kansa tare da fara sanya mata likafanin, yana yi yana jan ajiyar zuciya har ya gama. Bayan ya gama ne ya ɗauki wani ud mai masifar ƙamshi wanda ita ce ta siya masa shi da kanta. Ya shiga sanya mata. Tuni wani irin sirtaccen ƙamshi ya fara tashi a jikinta. Yana gama kimtsa ta ana ƙwanƙwaso ɗakin don lokaci ya tafi sosai. Gashi mutane sun haɗu sosai. Bai iya magana ba sai da Zain ya gaji da ƙwanƙwasawar ya buɗe ƙofar ya shiga. A jingine da gado ya gan shi yana jan tagwayen ajiyar zuciya, a hankali ya ce, "Hamma, al'umma sun gama haɗuwa, ga kuma makara an kawo." Ya faɗa yana ba wa su Sayyid umarnin su taho da makarar gurin a saka ta a ciki. Shi da kansa ya ɗauke ta ya sanya ta a cikin makarar. Ɗaya bayan ɗaya aka ringa kiran ‘yan uwanta suna mata addu'a. Har da Sawwama da idanunta a ƙame suke, ta ma ko kasa yin kukan, sai walwala idanuwanta take yi, sai da kowa ya shigo kafin gaba ɗayansu suka kama gefe da gefe suka ɗaga ta sama suka fitar da ita. Ko da suka fito gaba ɗaya mutane sun haɗu sosai, har sarkin garin Makka ya zo da limamai da dukkan wani da suke zaman mutunci da shi sun hallara. A gaba aka ajiye gawar, bayan shehi ya tsaya tare da nuna wa sarkin Makka gaba ya ce, "Bismillah." Cikin jin daɗi da nuna karamcin da ya yi masa ya jinjina kansa tare da shigewa gaba. Shi ne ya sallaci gawar, aka idar aka sanya ta a motar gawa, kafin daga bisani suka shishiga suma don makabartar tana da nisa sosai daga gidansu. Lokacin da za su ƙarasa an gama dukkan abubuwan da suka dace, Sheikh Aliyu Haidar Aliyu ne ya fara yi musu nasihohi da addu'o'i tare da neman rahamar Allah. Kusan awa ɗaya yana ta nasiha game da mutuwa da jin tsoron Allah. Kafin ya nuna wa Shehi guri, matsawa ya yi. Zain da Sayyid da Abdul ne suka ɗauke ta tare da miƙa masa ita. Karɓar ta yayi a hannunsa. Ya ce, "Bismillah wa ala sunnati Rasulillah." Ya faɗa a lokacin da ya shigar da ita cikin ramin kabarinta wanda shine gidanta na gaskiya. Bayan sanya ta ne sai da aka yi addu'o'i kafin a sanya mata dukkan abin da ya dace. Shehi ya fara zuba mata ƙasa kafin daga bisani aka ci gaba da zubawa aka rufe ta. Bayan an gama ne, Shehi ya hango wata ƙofa kaɗan ba a kulle ta ba. A hankali ya ɗibi ƙasa da hannayensa ya zuba a gurin tare da tattoshe dukkan inda ya ga wata kafa. Sannan ya yi mata addu'a, gaba ɗaya mutanen suka amsa. Bayan ya gama ne wasu siraran hawaye masu ɗumi suka zubo masa, sai kawai ya silale a gurin ya zauna akan ƙafafuwansa. Ya ɗaura kansa akan ƙabarin, bai san lokacin da kuka mai ƙarfin gaske ya ƙwace masa ba, a ransa ya fara raya cewa yanzu duk ƙaunar take tsakaninka da mutum haka zai mutu ka zo ka rufe shi da ƙasa?
Har ma idan ka ga wani gurbi bai rufu ba, ka sa hannunka ka ƙara rufewa, wai kuma ma wannan ce tsananin ƙaunar da kake yi wa mutum? Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya furta a bayyane yana mai jin damuwa a ransa. Zain ne ya riƙe hannunsa tare da girgiza masa kansa, idanunsa cike da ƙwalla. Sayyid ya ƙara dafa shi, a hankali suka fara rarrashinsa. Sarkin Makka ne ya riƙe hannuwansa suka fito daga cikin makabarta. Motocinsa suka ƙara shiga suka nufi gida. Kafin su koma, an shimfiɗa wasu manya-manyan carpets na alfarma. Jifa-jifai ne na alfarma suka fara shigowa cikin gidan. Duk girman gidan, amma har sai da aka yi fakin motoci a waje. Gaba ɗaya suka farfito suka nufi kan carpets ɗin. Zama suka yi, sai a lokacin ne mutane suka dinga zuwa gurin shehi suna masa gaisuwa. Hannu sarkin Makka ya miƙa masa, ganin yadda fuskarsa take ne ya ce, "Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma." Haƙiƙa abin da Allah ya ɗauka nasa ne, haka ma wanda ya bari ma nasa ne, kuma kowane abu a wurinsa yana da ajali. Jinjina kansa ya yi tare da cewa, "Shukuran laka, jazakallahu bi khair," ya faɗa yana miƙa masa hannu. Musabaha suka yi kafin ya tafi. Haka suka yi ne suna karɓar gaisuwa, sai bayan isha'i ya shiga cikin gidan yana fesar da sassanyar iska mai cike da kasala, yana tafiya yana tasbihi har ya ƙarasa shiga cikin falon. Kwance ya samu Sawwama idanunta limshe kamar mai bacci, fuskarta ta yi wani sawai-sawai, ta yi haske, babu alamar damuwa akan fuskarta. Ɗan kallonta ya yi kafin ya shiga cikin bedroom ɗinsa. Komai neat ya tarar a kimtse kuma a gyare, kai tsaye ban ɗaki ya wuce. Jikinsa ya fara tsarkakewa domin tun da ya tashi ya yi wanka bai ƙara yin wani wankan ba. Bayan ya gama ne ya fito ɗaure da towel, ya kimtsa jikinsa cikin wata tattausar jallabiya mai santsi, sannan ya feshe dukkan jikinsa da turare kafin ya zuba bedroom slippers ɗinsa ya fita. A inda ya barta a nan ya same ta, yanayin fitar numfashinta ne ya tabbatar da bacci ya ɗauke ta. Ɗaukar ta ya zuwa bedroom ɗinsa, ya kwantar da ita akan gadonsa. Ɗan rage wutar ɗakin ya yi kafin ya wuce gurin ibadarsa. Raka'a biyu ya yi kafin ya fara karatun Alƙur'ani cikin Suratul Luqman. Karatu ya yi sosai har guraren ƙarfe 2. A hankali ya fara jiyo sautin kukan Sawwama da surutunta. Can ƙasa ƙasa cikin nutsuwa ya fara yin ƙasa da karatun da yake yi kafin ya miƙe cikin kamala ya nufi inda take ɗin. Kwance ya same ta idanunta a lamshe, amma wani irin kuka take mai ban tausayi. Kukan da ya fi kama da na rashin jigo, ko kuma a ce kukan da ya yi kama da na rashin wani makusanci masoyi mai tsayawa a dukkan wasu harkokin rayuwa. Kukan irin wanda ake yi sau ɗaya ne tal a rayuwa, kuka ne irin na fita hayyaci, kukan da da ka gani ka san mabocin yinsa baya cikin cikakkiyar nutsuwarsa da tunaninsa. Tsakiyar gadon ya hau tare da jawo ta jikinsa, ya jingina bayanta da ƙirjinsa, ya sanya ta a cikin jikinsa sosai, cikin wani irin raunin da ya bayyana ya fara jijjiga ta da magana a hankali, wacce tafi kama da raɗa-raɗa. Idanunta ta shiga buɗewa, sannan ta juyo gare shi tare da ƙanƙame shi. Tana sauke wani wahalallen numfashi mai ɗauke da tsantsar tausayi da tashin hankali. Karo na farko a tarihin rayuwarsa da ya kasa tsayar da kukansa, sai wasu hawaye ne suka fara zubo masa cikin tsananin tausayin yarinyar da yadda yake jin tana yin kuka da dukkan gaskiyarta. Shi kansa ya fahimci kalar kukan da take yi, kalar kukan da har idan mutum bai yi ba to zai iya zame masa matsala. Kanta ya shiga shafawa cikin nutsuwa, yana hura mata iskar bakinsa. Tsawon lokaci ya ɗauka yana mata hakan tare da addu'o'i, tuni barci ya awon gaba da ita. Shi kuwa jingina kansa yi da allon gado, yanda ya ga rana haka ya ga dare. Kiran sallar fari ya tashi daga inda yake zaune ya nufi ban ɗaki, wanka yayi sosai, ya ɗauro alwala, ya fito ɗaura towel a ƙugunsa. Kai tsaye gaban madubi ya nufa yana goge jikinsa. A hankali ya fara shafa wa jikinsa mai, ya fesa wa jikinsa turare, ya nufi gurin wardrobe. Jallabiya mai taushi ya ɗauka milk color, ya zura a jikinsa tare da zame towel ɗin jikin nasa. Ya koma ban ɗaki ya mayar da shi tare da saka lashi a jikin hanga. Yana fitowa ya isa gaban bed ɗin, a hankali ya fara ɗan bugun filo ɗin da take kwance. Ita ma a hankali ta soma buɗe idanuwanta tare ɗan zuba masa, kawar da kansa ya tare da cewa, "Tashi," ya faɗa yana tsare ta da ido. A hankali ta yi sassanyar miƙa. Shi kuma ya yi gaba abinsa. Bayan ta gama komai ta fito falon su, a zaune ta tarar da mutane, a hankali ta raɓa gefe ta zauna, ita dai sam bata yarda ta mutu ba, ganin abin take yi kamar shirin fim ko kuma a mafarki. Amatullah ce ta ce, "A ina kika kwana? Na duba ɗaki ba nan." Ɗan shiru ta yi kafin ta ce, "Ɗakin Abi." Tana faɗin haka ta tsuke bakinta. Haka ranar aka yi ne ana karɓar gaisuwa. Washe gari ma haka. Ana yin kwanaki 3 ya shehi ya ce to ya isa haka. Tunda an yi uku kowa ya tafi. Hakan ce ko ta kasance. Ranar da aka yi huɗu babu kowa a gidan daga su sai su. Dama daga Najeriya Lamurɗa ne kawai ya zo. Bayan shi babu wanda ya zo, daga can kuma ɓangaren su Jaddi babu wanda ya zo, don sun kasa samun visa, hakan ya sa ba su zo ba.
Zaune take ta yi tagumi, hawaye sai zuba suke daga cikin idanuwanta. Da alama ta shiga duniyar tunani sosai. Cikin nutsuwa ya sallama cikin falon har ya shigo ciki, babu wanda ya amsa. Idanunsa akan fuskar Umma Jakadiya har ya iso tsakiyar falon. Cikin kamala ya ce, "Umma." A firgice ta ɗago don maganar a sama ta jiyo ta. Da sauri ta share hawayenta tana cewa, "Na'am shehi." Cikin nutsuwa ya zauna a gefenta tare da cewa, "Kina lafiya kuwa?" Jinjina masa kai ta yi tare da cewa, "Alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah," ya faɗa yana mai barin gurin ya nufi inda zai sada shi da side ɗinsa. Har ya kusa shigewa ya hango Sawwama tana tafiya kamar za ta kifa. Gaba ɗaya ta rame, da alama ma ba ta cin abinci. Da hannunsa ya yi mata alama da ta zo, a hankali ta biyo bayansa ba tare ta yi magana ba, har suka isa falonsa tana bin sa a baya. Akan kujera ya zauna, ita kuwa gefen kansa ta tsaya. Limshe idanunsa yayi kafin can ƙasan makoshi ya ce, "Tashi a kaina." Tura bakinta ta ɗanyi tare da matsawa ta koma gabansa. Still dai tana tsaye, a hankali ya fara buɗe idanuwansa. Idanunta na kallon fuskarsa kamar mai son ganin wani abu a fuskar tasa. Sai dai a zahiri bata san me take kallo ba, kawai dai tana kallon sa ne. "Buɗe fridge," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Sai ta ɗan tsaya kafin ta nufi fridge ɗin. Kallonsa ta yi bayan ta buɗe. Alama ya mata ɗauko abin da yake ciki. Ɗaukowa ta yi ta zo ta ajiye a gabansa. Show glass ya nuna mata alama ta ɗauko cup, ta ɗauko ta kawo masa, ya karɓa ya zuba mata tare da miƙa mata. Karɓa ta yi tana kallon sassanyar madara. Ya matsa fuska ta yi don kwata-kwata ba ta son ci ko shan wani abu makamancin haka. "Abi, ban sha," ta faɗa kai tsaye. Kallon ta yi yana ƙara nazartar halayen yarinyar, gaba ɗaya ita ba ta jin komai don ta yi musu da shi, san ba ta jin wani abu idan ta yi masa gardama. Abin da kuwa take so shi ake yi mata. Idanunsa ya ɗan fidda waje, cikin sassanyen muryarsa ya ce, "Me kika ci?" Murya can ƙasa ita ma ta ce, "Babu." Wani kallo ya manna mata kafin ya furta, "Babulo, come on, ɗauki ki shanye kafin na ƙirga uku." Ba dan tana so ba, ta fara sha a hankali idanuwanta cike da ƙwalla. Sai da ta shanye tas kafin ta fice daga ɗakin tana mai sakin sassanyen kuka. Shi kuma limshe idanuwansa yayi yana mai fara kunce zaren alkyabbar jikinsa. Bayan shekaru 3 a hankali suke tafiya cikin nutsuwa, biyu suna sanye da kayansu kala ɗaya, hatta takalmansu da gyalensu kala ɗaya ne. Ɗayan kam kayanta daban, shigarsu ma ba iri ɗaya ba. Tana sanye ne da dogon wando wanda ya kama ta sosai, har ana iya hango farar fatar cinyarta, sai riga body hot da takalminta heel. Ta yafa siririn mayafi a kanta wanda ko gashin kanta bai ƙarasa rufewa ba. Hannunta riƙe da waya, suna gaba ita tana baya, bakinta ɗauke da cingom tana tattaunawa. Labbanta ya sha uban lipstick, idanuwanta kuwa manne da sunglasses, ga earpiece manne a kunnenta. Tafiya take a hankali cikin nutsuwar da ta zame mata jiki. Dududu ba za ta wuce shekaru 16 zuwa 17 ba, amma girman jikinta da yanayin halittarta za ka ɗauka ta yi shekaru 20 ne. Ba wai ba ta da kyan jiki ba ko kuma jikinta na saurin tsufa ne, a'a, tsabar jin daɗi ne ya jiƙa ɓargon jikinta, wanda ya sa ta yi girman sosai, amma kana kallon idanuwanta za ka san cewa yarinya ce ɗanya shakaf. Ba wata doguwa ba ce sosai, fara ce cas da ita, tana da matsakaicin jiki mai kyau, har yanzu fuskarta babu abin da ta canza kamar ta yarintarta. Sai dai gaba ɗaya ilahirin surar jikinta babu inda bai fita ba, tana da dararren jiki, tana da hips sosai, wanda idan baka santa ba kana ganin ta zaka ce ta yi ƙari ne. Sumar kanta kuwa har yanzu tana nan da yawa da sulɓi, ta ƙara yawa kuma sosai. Gaban goshin nan gashi ne lif-lif wanda har ya haɗe da na girarta, tana da saje mai kyau da ya ƙara wa fuskar ta kyau. Har suka shige, ita bata yi tafiya mai nisa ba daga motar, tana tafiya tana ɗan yatsa na fuska don yunwa take ji sosai, ga rana da ake ƙwallawa, wanda yasa take zufa, gashi ita ba gwanar sauri ba balle ta yi. Cikin nutsuwa ta yi sallama cikin falon. Ayyana take zaune ce ta amsa mata, ta ɗago ta kalle ta, suna haɗa idanu ta yi saurin yin ƙasa da nata, cikin ɗan shagwaɓa ta zauna a gefenta, sai kuma ta miƙe ta yi ɓangaren shehi. Tun daga ƙofa take ƙwala masa kira, "Abi, Abi, Abina," haka take ta faɗa da ƙarfi. Tun da ya fara jiyo muryarta ya buɗe idanuwansa da ya limshe tare da zubawa ƙofar shigowa falon ido. Tana shigowa ta mugun shagwaɓe fuskarta tare da mayar da ita ta shagwaɓa. Cikin dira ƙafa ta ƙarasa gare shi tare da zubewa akan kujerar da yake. Sai dai ita tana farko shi kuma yana ƙarshe. Sai dai gwiwoyinta suna gogar cinyarsa. Cikin muryar shagwaɓa da gajiya ta ce, "Abi, yunwa nake ji," ta faɗa tana kallonsa. A fakaice ya kalle ta tare da cewa, "Ai gani ba sai ki cinye ni ba," ya faɗa yana limshe idanuwansa. "Abi, wallahi yunwa nake ji," ta ƙara faɗa tana riƙe hannunsa. Ganin yayi banza da ita ne yasa ta ƙwalla ihu tare da cewa, Ni yunwa nake ji. Da sauri ya sanya hannunsa ya doɗe kunnensa kafin ya kalle ta daga gajiyayyun idanuwansa ya ce, "Ki daina damuna," ya faɗa yana kallon fuskarta. Ita kuwa sai ta ƙara shagwaɓewa tare da cewa, "Yunwa nake ji." Cikin jin haushi ya ce, "Ki ci kanki, wallahi boarding school zan kai ki dan na gaji da ciwon kanki," ya faɗa yana dafe kansa. Kicin ɗinsa ya nufa, bai jima ba ya dawo da mug ɗin tea. Ya dangwarar mata akan stool kafin ya koma kan wata kujerar ya zauna. Da sauri ta ɗauki mug ɗin. Da zafi-zafi take shan tea ɗin, bata ko bari ya huce ba, sai ta shanye kafin ta ajiye mug ɗin tana mai sakin sassanyar gyatsa. Kanta ta jinginar da jikin kujerar tare da limshe idanuwanta. Zufa na ci gaba da karyo mata. "Jazakallahu bi khair ya abi," ta faɗa fuskar ta kame. Dan fil azal dama ita ba ta dariya. Ko murmushi sai an kai makura take yin sa. Ko da ta fito falo babu kowa, hakan yasa ta nufi ɗakin ta domin ta yi wanka. A kulle ta ji ƙofar ban ɗakin, ta ja tsaki kawai, haka ma ɗakin su Ama a kulle. Haka ta yi ta bin ɗakuna, duk akwai mutane a ciki. Ɓangarensa ta koma tana kiransa, ya ce, "Mene kuma?" ya faɗa lokacin da ta iso kansa. Dira ƙafar da ta yi kafin ta ce, "Wanka nake so na yi." Kallonta ya yi daga sama har ƙasa. Ya harare ta ya ce, "To bari na zo na yi miki." Ita kuma ta ce, "To ba wani ne ya shiga ban ɗaki na ba?" Yana kallon TV ya ce, "Shi kaɗai ne a gidan?" Jijjiga kanta ta yi tare da cewa, "Duk akwai mutane a ciki. Abi, na yi a cikin naka?" Ta faɗa tana wucewa. Yana mata magana amma ina bata san yana yi ba. Ya Allah, na gode maka da ka azurta ni da wannan fitananniyar yar. Allah ka shirya min ita. Daga can ta ce, "Abi, magana kake yi ko?" Juya kansa yayi ya kalli ƙofar bedroom ɗinsa ba tare da ya ce da ita komai ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.